Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, inda muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Su Dina ana makaranta yanzu kam su ne suke shanawa. Nur ita ce shugabar ɗalibai, don su ma su Kairat an ba su ɗan kwalaye. Su ma fa suna tsula tsiyarsu yadda ya kamata, don sun maye gurbin su Badi da suka bar makarantar. Su har ma malamai gaba ɗayan shakkarsu suke yi, ga shi yawancinsu so suke su yi soyayya da su, musamman ma Nur da duk ta fi su kyau, duk da dai suna kama da juna. Yau Monday gaba ɗaya Nur sukuku take ji, ko wajen tare bata samu ta je ba, yau ba ta jin za ta iya dukan kowa. Ta wuce aji ta kwanta. Malam Mahfuz kyakkyawa ne mai kwarjini, ya daɗe yana son Nur kuma bai ɓoye mata ba, ya fito fili ya sanar mata. Ita kam ko kallo bai ishe ta ba, don haushinsa ma take ji kwata-kwata. Ya ƙaraso gate ɗin NSS3 suka shiga gaishe su, wasu kuma suna kwarkwasa kamar yadda suka saba. Ya kai dubansa ga Kairat yana faɗin, yau ban ga shugabar ɗalibai ba, ko ta manta yau dutin mu ne da ni da ita? Kairat ta ce, Malam bata manta ba, dan tana sane da taron. Yau ina ji ba ta jin daɗi ne shi yasa ta wuce aji, amma kar ka damu za mu maye gurbinta. Ok, babu damuwa, amma ku sanar da ita ta daure ta fito anjima, don ba zai yiwu a ce ba a ganin mai duti ba. To malam, za a sanar da ita, Dina ta faɗa tana mai hararsa, don sun san shishiginsa ne ya sa aka haɗa su duti tare da Nur. Ko da aka fito break, Nur bata fito ba, tana zaune a aji. Abinta sai dai kawai tana jin ba za ta iya fita ba ne, don yau ba ta jin ta da walwala. Tana zaune sai ga Sajida Marwan. Sajida Marwan ita ma 'yar SS3 ce, tana bala'in son Malam Mahfuz kamar ta kashe kanta. Tun tana ɓoyewa har ta kasa ta fito fili ta nuna masa, amma sai ya nuna mata shi fa Nur yake so. Wannan dalilin ya sa take matuƙar jin haushin Nur. Ji take kamar ta haɗa wuta ta jefa Nur. Ta san Nur ta fi ta komai, kyau, ilimi, gata. Gashi ita shugabar makaranta, gashi ita shugabar ɗaliban makaranta, kuma principal da malamai suna matuƙar ji da ita don hazaƙarta a cikin ɗalibai. Hakan ne yake sa Sajida kwata-kwata ta kasa nutsuwa. Ta yi tsaye kam a kan Nur da ke zaune ta kifa kanta a kan benci, amma ba bacci take yi ba. Jin kamar mutum a kanta ya sa ta ɗago. Ganin Sajida tsaye sai ta yatsine fuska tana faɗin, ke kuma meye kika zo kika kafe a kan mutum kamar wacce kike bi na bashi? Sajida ta ƙara tamke fuska sai kuma ta tsartar da yawu tana wani jijjige-jijjige kamar wadda take a filin gasar rawa. Nuru ta taɓe baki tare da maida kanta ta kwanta. Da sauri Sajida ta finciko hijabin Nur. Nur ta yi mata banza don ba ta jin za ta iya yin hayaniya yau. Ita kam Sajida ta san Nur sarai ba kanwar lasa ba ce. Ganin Nur ta ƙi kula ta sai ta dunƙule hannu ta dunƙula mata dundu. Ji kake wani ɗim. Da sauri Nur ta ɗago, idanunta suka yi jajawur saboda ɓacin rai. Zuwa sannan 'yan aji sun fara dawowa. Jikin Nur ya fara rawa, ita kanta Sajida sai da ta tsorata ƙwarai da gaske. Su Kairat suna gefe suna kallo don su ma shigowarsu kenan. Tabbas sun san aljanun Nur sai sun tashi don tun ɗazu ranta yake a ɓace. Wata muguwar shaƙa ta yi ma Sajida, ta ɗaga ta sama ta haɗa ta da bangon kilas ɗin. Saman cikinta ta haye ta shiga jibgarta. Duk wanda ya kalli Nur ya san ba ita take yin wannan aikin ba. Sajida ta fi Nur girma sosai, Nur 'yar ƙarama ce, ko da yake an ce faɗa a zuciya yake ba a jiki ba. A daidai wannan lokacin kuma ya Mahmud ya iso cikin makarantar, suna gaggaisawa da malamai da yake sun san shi sosai, saboda yawancin idan ya zo sukan zauna su yi hira, kuma daga bisani ya musu alheri sosai.
Duk da take sosai kamar dukan da take yi sosai kamar uwarta, dama an faɗa wa su Nur iyayen dambe ne. Da gudu wasu 'yan ajin suka je kiran malamai, da gudu suka ƙarasa staff room suna haki. Malamai suka fara tambaya lafiya? Cikin haki Farida Ahmad ta ce, Malam Nur ce suke faɗa da Sajida, kuma da alama Nur ba ita kaɗai take ba don ga ta can ta shaƙe ta ta kusa kashe ta. Ai kafin su ƙarasa faɗa malaman sun rufo da gudu sai SS3A. Malam Mahfuz ne ya shigo shi da Yaya Mahmud, sai kuma Malam Faruk da Malam Shazali. Yaya Mahmud ya shiga ƙoƙarin fincike Nur daga dukan da take yi wa Sajida. Wata muguwar shaƙa ta yi mata tana ƙaƙarin mutuwa kamar wacce za ta mutu, domin da alama Sajida ta jiyo ƙanshin lahira. Duk ƙarfin irin na namiji, amma Ya Mahmud ya kasa fincike Nur daga kan Sajida. Ya daddage ya wanka mata mari, da sauri ta saki Sajida ta koma ta sassanƙame kamar gawa. Da hanzari Ya Mahmud ya taro ta, ta faɗo jikinsa yana rungume ta yana girgiza ta a hankali. A hankali yake ambatar sunanta Nur Nur, amma Nur ko motsi ta gaza yi. Malam Mahfuz ne ya ce ina ga a ɗauke ta zuwa staff room kawai a je domin a nemi abin yi. Wasu daga cikin ɗalibai suka zo za su ɗauki Nur, amma sai Ya Mahmud ya ɗaga musu hannu ba tare da ya yi magana ba. Cak ya ɗauke ta kamar wata jaririya. To dama Nur ɗin ‘yar firit ce, su Kairat suka take musu baya. Ita ma Sajida sai ta miƙe jiki a sanyaye tana shafa fuskarta da ta kukumbura ta yi dam saboda duka. Malam Shazali ya daka mata tsawa, ke wuce aka ce mana mara mutunci kawai. Wallahi na san ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, ke ce kika ja ta. Sajida ta wuce tana sharɓar hawaye. Barandar staff room suka nufa. Tabarma aka shimfiɗa Ya Mahmud ya kwantar da ita, sannan ya nemi gefenta ya zauna. Malam Faruk ya ɗauko Alƙur'ani ya fara karatu. Ya daɗe yana yi kafin ta motsa, ta fara fizge-fizge kamar yadda ta saba. Ya Mahmud ya riƙe ta yana tofa mata addu'o'i shi ma. Zuwa can ta saki wata ƙara tare da yin atishawa mai ƙarfin gaske, sai kuma jikinta ya yi sanyi ta yi wani lakwaf. Ya Mahmud ya sake jawo ta sosai zuwa jikinsa ya ci gaba da yi mata addu'a. Bayan kamar minti 30 sai ta buɗe idanuwa a kan Ya Mahmud, da sauri ta rungume shi tana rusar kuka mai tsuma rai. Shiru ya yi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Su ma su Dina suna tsaye suna hawaye. Ya Mahmud ya ɗago ta yana share mata hawaye. To kukan ya isa haka ko? A hankali ta shiga sassauta kukan. Su Dina suka zo suka zauna kusa da Yaya Mahmud suna gaishe shi. Ya amsa yana tambayar su ya karatu, suka ce alhamdulillah. Ya kalli Nur da fuskarta ta ɗan kumbura. Anya Nur kina amfani da magungunan ki kuwa? Kai ta ɗaga, i yaya ina amfani da shi wallahi. Amma yaya yaushe ka zo ne? Yanzu na zo na tarar kina jibgar 'yar mutane, wato a boarding ɗin ma baki canja halinki ba ko? Cikin rashin fahimta take kallonsa ta ce, yaya ai mu ba ma faɗa da kowa yanzu. Yaya Mahmud ya harare ta, ba yanzu kika gama faɗa da wata ba? Kai ta girgiza masa, wallahi yaya ban yi faɗa da kowa ba. Ni fa ina aji ina bacci sai yanzu na farka na ganni a wajenka. Shiru ya yi domin ya gano ba da ita aka yi faɗan ba. Allah dai ya ba ma 'yar ƙanwar tasu lafiya kawai zai ce. Nan suka yi 'yar hira sannan ya ba su abin da ya kawo musu. Suka yi ta yi masa godiya don shi dama baya zuwa wajensu hannu rabbana. Shi ya sa ba su taɓa tashi ba su da abinci ba. Abincin makaranta kuwa sai sun ga dama suke ci, idan an kusa hutu kuwa har kyautar abincin nasu suke yi. Ya ba su kuɗi masu yawa kuma sannan ya ce bari ya tafi don yana da taro ƙarfe 3 a cikin Kano, yana so ya tafi sannan ya je Kano 2:30 ya huta na rabin awa sannan su shiga meeting ɗin. Hannu suka shiga ɗaga masa bayan ya yi ma malaman sallama tare da yi musu fatan alheri da ya sauka lafiya. Bayan tafiyar Ya Mahmud aka kira 'yan ajinsu su Nur suka faɗi abin da suka sani. Har malamai suka gano laifin na Sajida ne. Malam Mahmud da kansa ya yi ma Sajida bulala 10 tare da gaya mata maganganu masu zafi a kan Nur. Daga nan aka sallame su suka dawo aji. Dama ita Sajida 'yar aji uku ce amma B. Don haka sai ta wuce ajinsu. Haka aka ci gaba da damawa yau fari gobe baƙi har hutu ya zo ya kawo kansa. Wannan karo ma su Ya Mustapha ne suka zo suka ɗauke su. Sun yi farin ciki da ganinsu. Bayan gaisuwa da murnar ganin juna suka ɗauki hanyar zuwa Kaduna. Cikin nasara suka isa. Washegari tunda suka shiga gaida Daddy yake bin su da kallo, tabbas lokaci ya yi da zai zartar da hukunci da ke zuciyarsa. Sai dai yana fargabar abin da zai je ya dawo, amma tabbas zai aikata umarnin marigayi mahaifinsu Alhaji Mutallab. Ya san akwai gagarumin tarnaƙi da zai zo ya biyo baya, amma ya zama dole ya cika alƙawarin da ya ɗauka ko don samun alkhairi daga albarkar iyayensa. Ya fitar da numfashi mai ƙarfi daga hancinsa. Insha Allahu zai zauna meeting da sauran 'yan uwan nasa guda 13 don jin abin da ya dace a kan sabon al'amarin da ke shirin faruwa a family ɗin nasu. Yana fata Allah ya yayyafa ma abin ruwan sanyi yadda ba sai ya tada ruɗani ba. Nur ta katse masa tunani da faɗin, "Daddy, lafiya tunanin me kake yi haka?" Murmushi yake Daddy ya yi ya ce, "Ina tunanin yadda na ga yarana sun girma kamar ba su ne aka kai su makaranta suke cewa su ba sa so ba." Fuska suka rufe suna dariya, a haka mama ta shigo falon ta same su. Bayan sun gaishe ta Daddy ita ma suka gaishe ta bayan sun gaishe da Daddy sannan suka miƙe suka fice. Mama ta bi su da kallo ita ma yana murmushi kamar yadda Daddy yake yi. Bayan shigewarsu Daddy ya ja ajiyar zuciya tare da faɗin, "Hajiya, lokaci ya yi fa da komai zai fito fili. Lokaci ya yi da za a buɗe wani sirri a family ɗin nan. Lokaci ya yi da sabon al'amari zai bayyana." A razane mama take kallonsa, tuni hawaye sun wanke mata fuska, cikin sanyin jiki ta nemi guri ta zauna. Ta ɗago kai tana kallon Daddy idonta cike da ƙwalla. Ni ko wallahi Alhaji da ka bar wannan abin da kake shirin yi, don gaskiya ba na son tone-tone wallahi don Allah, don Allah ku bar zancen nan. Kar ku bari wani sabon al'amarin ya ɓullo a cikin family ɗin nan tunda manyan yayyin naku ba su san abin da yake faruwa ba. Ta ƙare maganar tata tana mai fashewa da kuka mai tsuma rai. Rungumo ta Daddy ya yi yana share mata hawaye. Gaskiya kika faɗa, amma ya zama dole sirrin ɓoye ya fito fili. Dole ne sabon al'amari ya bayyana ko don cikar burin mahaifin namu da nake son ya yi. Ina son cika alƙawarin nasu shekaru a baya da na ɗauka saboda idan ban cika wannan alƙawarin ba zai zamanto kamar ban cika alƙawarin iyayen namu ba. Tabbas ni ma ba na son faruwar wani sabon al'amari, amma hakan ya zama dole ko don kyautata rayuwar waɗanda abin ya shafa. Faɗawa jikinsa mama ta yi tana ci gaba da kukanta, shi kuwa yana aikin lallashinta. Haka su Nuru suka gama hutunsu suka koma, amma har yanzu babu abin da ya faru a family ɗin don Daddy ya kasa buɗe sirrin komai. Ya ma kasa ƙirƙirar meeting ɗin da zai sa komai ya fito fili. Ita ma mama da yake ba ta son ya tada maganar ba ta yi masa magana ba, saboda ita kanta ba ta son ta ji wani sabon al'amarin ya fallasa.
Da haka rayuwa ta ci gaba da sharuwa, su Dina suka fara zama na jarabawar SSCE ɗinsu, cikin hukuncin Ubangiji suka gama cikin nasara. Ranar mota 5 dangi suka yo wajen ɗaukonsu, domin kuwa da kansu aka fara yin boarding a cikin family ɗin. Sai da suka iso gida kuma suka tarar da gagarumin fati da yayyen nasu suka haɗa musu. Lallai gurin ya ƙayatar, an ci an sha an kuma bararraje don 'yan matan su uku dukansu sai da suka tiki rawa yadda suke so. Babu wanda ya hana su domin kowa ya san ranar farin cikinsu ne da wannan murna da suke yi. Sai da suka yi kwana 2 suna hutun gajiya. Daga baya suka warware suka ci gaba da harkokinsu na yau da kullum tunda yanzu suna free. Zan iya cewa kusan har yanzu akwai sauran rawar kai a tare da su Nur. Amma sun ɗan sassauta ta ba kamar da ba. Sun koma Islamiyya tunda yanzu babu boko. Komai yana tafiya normal, sai dai Daddy abubuwa da dama suna cin zuciyarsa. Ga damuwar Ya Mahmud, ga kuma babban al'amarin da yake so ya fallasa a cikin dangin nan. Har wani ɗan ciwo ya yi na kwana 7, dole ya je ya ga likitansa wanda yake cikin Indiya. A ɓangaren Ya Mahmud kuwa yana cikin damuwa, tun yana ɓoyewa har matar tasa ta gano shi. Ita ma tabbas abin ya fara damunta, don haka ta je ta yi bincike a gurin likitan nasu. Bai ɓoye mata komai ba game da bayanin da ya yi wa Ya Mahmud a shekaru 3 da suka wuce. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske don bai taɓa gaya mata ko kuma ya nuna mata ba. Bai taɓa yi mata bayani ba, sai dai ta lura yana cikin damuwa rashin samun haihuwan nan da bai yi ba. Ashe an gaya masa hanyar da zai bi ya magance matsalarsa, amma ya ƙi ya bi. Tabbas yanzu za ta koma gida sai dai komai ta fanjama fanjam, don ba za ta iya dawwama a cikin ƙunci ba da damuwar rashin 'ya'ya ba. Dole ne ya nema musu mafita tun kafin lokacinsu ya riga ya ƙure. Domin kowa kuwa ya riga ya san matsayinsa. To fa akwai matsala kenan, Anty Bilkisu, kada ki yi mana butulci fa. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.